Lafiya. Amfanin shayarwa ga mai jego. A baya mun kawo muku amfanin shayarwa ga jariri, a yau kuma za mu kawo muku amfaninsa ga mai jego. Shayarwa dai yana da amfani ga jariri da kuma mai jego. Shayarwa na taimakawa uwa wajen komawar mahaifa tare da kare ta daga kamuwa da cutar daji ko kansa. Haka kuma yana kare masu jego daga faɗawa matsananciyar damuwa. Mujallar kiwon lafiya ta bayyana cewa wadda ƙungiyar likitocin yara ta Amurka AAP ta yi bayani kan amfani da uwa za ta samu idan tana shayar da jaririnta. Wata maƙalar da aka sabunta a shekara ta 2012 wadda aka wallafa a shafin intanet, inda ta bayyana cewa shayar da nonon uwa ita ce hanya mafi dacewa ta ciyar da jariri, kuma ta wannan hanyar ce jariri zai samu kyakkyawan gina jiki da yake buƙata. Wasu daga cikin amfani da mai shayarwa za ta samu a cewar maƙalar sun haɗa da jinin bikinta zai ragu. Haka kuma matan da ba su taɓa samun ciwon suga a lokacin da suke da juna biyu ba za su samu raguwar haɗarin kamuwa da ciwon nau'i na biyu. Binciken ya nuna cewa shayarwa na tsawon kowace shekara ɗaya yana rage hatsarin kamuwa da ciwon suga nau'i na biyu da kashi 4% zuwa kashi 12%. Ƙungiyar ta kuma bayyana cewa wani bincike da aka yi ya nuna cewa matan da suka shayar na tsawon wata 12 zuwa wata 23 sun samu raguwar cutar hawan jini sosai. Haka zalika ƙungiyar ta ƙara da cewa ana samun ƙaruwar matsananciyar damuwa a tsakanin masu jego da ba sa shayarwa ko matan da suka yi yaye da wuri, inda ta jaddada muhimmancin shayar da nonon uwa, musamman bayar da shi zalla na tsawon wata 6.